إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 21 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan 11 miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, muna tafsirin Ayatul Dain. Wannan shine majalisinmu na 262 a cikin tafsirin wannan sura, inda muke tafsirin surat bin Ayatul Dain. Za mu ci gaba cikin tafsirin wannan aya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق، وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
A wannan aya Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka karanta a baya, Allah subhanahu wata'ala ya umarci muminai da su kiyaye waɗannan dokoki da Allah subhanahu wata'ala yake gaya musu, wanda suka danganci Bashi da rubuta shi da kafa shaida da kiyaye haƙoƙin su masu bashin da wanda zai ci bashin da wanda za a karɓi bashin a wajensa, da haƙoƙin masu rubutun da kuma masu shaidar duka. Allah ce kada a kuskura a cutar da wani. Wala yudarru katibun wala shahid. Kada a cutar da wanda yake mai rubutun ne, kada kuma a cutar da mai shaidar. Kada su ma su cutar da waɗanda suke yi wa aiki, kada su cutar da wanda suke rubuta bashi, bashin da ya ci su rubuta masa abin da bai ci ba, ko su rage ma wanda ya bada bashi wato gwargwadon abin da ya bada bashin wajen rubutawa. Haka nan masu shaida kada a cutar da su, su ma kada su cutar. To ƙarshe sai Allah ce wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala, ku kiyaye dokokin Allah dangane da waɗannan da suke rubutun bashi idan kun ci, ko kuma waɗanda suke ba da shaida yayin da aka samu wata jayayya ana buƙatar shaidu. Kada ku yi abin da zai cutar da su. Ku kiyaye Allah subhanahu wata'ala, ku sa tsoron shi a cikin zuciya, kada ku ƙetare iyakokin nan da Allah subhanahu wata'ala ya gindaya muku, kada ku tozarta umarninsa ko kuma ku aikata abin da ya hana. Allah subhanahu wata'ala ce wa yu'allimukumullah, Allah kuma yana sanar da ku hukunce-hukuncensa, yana ba ku ilimi wanda sakamakon wannan ilimi ne har kuke samun abin da za ku kiyaye dokar Allah da shi. Idan mutum bai da ilimi ba zai iya sanin dokokin Allah ba, ballantana ya kiyaye su. Saboda ilimin da Allah subhanahu wataala yake sanar da ku na hukunce-hukuncensa, da shi ne za ku iya sanin abu kaza doka ce, wuri kaza iyaka ce daga cikin iyakokin Allah, kada ku ƙetare. Shine ma'anar wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Allah yana sanar da ku daga cikin abin da ya sanar da ku su ne waɗannan hukunce-hukunce wanda suka shafi bashi da abin da ya dangantaka da shi na cinikayya. To wancan satin mun fara magana akan abin da ya yaɗu a bakin wasu daga cikin mutane cewa wannan aya tana nuna cewa da zarar mutum ya yi taƙawa to zai samu ilimi, ko da kuwa bai tashi ya neme shi ba. Wato kuka ji tsoron Allah shikenan Allah zai sanar da ku, wato ku samu wani ilimi wanda ba ta hanyar neman sa ba, ta hanyar shan wahala wajen neman sa ba, a'a kawai haka nan Ubangiji zai kinsa muku wannan ilimin. Da muka ce da yawa daga cikin malamai sun soki wannan fassara cewa wannan fassara ba ta tafi daidai da yadda zubin larabcin ayar yake ba. Zubin larabcin ayar baya nuna haka, yana nuna cewa wattaqullaha jumla ce mai cin kashin kanta, wa yu'allimukumullah ita ma jumla ce mai cin gashin kanta, ba ɗaya ba sakamako bace ta ɗaya, kamar yadda muka yi bayani a wancan satin. Kamar yadda muka ce za mu ambaci wasu daga cikin malamai da suka yi ta'aliki akan wannan fahimta. Daga cikinsu akwai al-Imam Shatibi, Abu Ishaq Ash-Shatibi, mai littafin Al-Muwafaqat. A cikin littafinsa Al-Muwafaqat, mujalladinsa na 5 shafi na 283, yake cewa innal muqallida idza aradat lahu mas'alatun diniyya fala yas'uhu fi ad-din illa as-su'alu anha. Wanda yake wato kwaikwayon wasu wajen neman sanin addininsa, idan wata mas'ala ta bijiro masa a addini, to babu wata hanya da yake da ita illa ya je tambayi waɗanda suka sani, kamar yadda Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Idan wani abu ya bijiro maka na wata mas'ala ta addini baka san hukuncinta ba, yace baka da wata hanya face ka je ka tambayi waɗanda suka sani, su kuma su gaya maka hukuncin Allah, ka karɓa ka yi aiki da shi. Li'anna Allah lam yata'abbad al-khalq bil jahl, yace saboda Allah subhanahu wataala bai bautar da bayinsa ta hanyar jahilci ba, wato Allah bai yarda bayinsa su bauta masa da jahilci ba. Inna ma ta'abbadahum ala muqtada qawlihi subhanahu wa ta'ala wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ubangiji ya bautar da su ne a bisa abinda wannan aya take hukuntawa. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, kuma Allah yana sanar da ku. Wato Allah subhanahu wataala ya bautar da bayinsa ta hanyar sanar da su ilimi, da wannan ilimin ne za su samu takawa, su samu kiyaye dokar Allah. Sai ya ce la ala ma yafhamuhu kathirun minan nas. Amma fa fassarar wannan aya ba kamar yadda da yawa daga cikin mutane suke zato ba, suke fahimta daga wannan aya. Bal ala ma qarrarahu al-a'immatu fi sina'ati an-nahwi.
Yace a bisa yadda manyan masana ilimin nahwu suka tabbatar cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sanar da ku ala kulli hal, yu'allimukum ala kulli hal, wa yu'allimukum Allah, Allah yana sanar da ku a kowane hali, a kowane lokaci. Fattaquhu, dan haka ku kiyaye dokokinsa. Yace wannan ita ce ma'anar da malaman masana nahwu, masana ka'idojin larabci suka tabbatar da wannan aya. To a bisa ga wannan ma'anar ne muke cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya bautar da bayansa cewa duk abin da mutum bai sani ba to ya nemi saninsa daga waɗanda suka sani. Ya ce faka'anna Thani sababun fil awwal, wato ilimi shine yake haifar da taƙawa, shine abu na biyu don Allah cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. To wannan wa yu'allimukumullah shine ilimi, ilimin da mutum zai samu daga Allah subhanahu wata'ala shine zai haifar masa da taqwa. Fatarattaba al-amru bit-taqwa ala husul at-ta'lim tarattuban ma'nawiyan. Saboda haka wato samun taqwa yana ginuwa ne akan samun ilimi, samun taqwa yana ginuwa akan samun ilimi, ba wai ilimi yake ginuwa akan samun taqwa ba. Yace wa huwa yaqtadi taqaddum al-ilmi ala al-amal, wanda yana nuna kenan sai kai ilimi sannan kai aiki da abin da ka sani. Wato ka fara yin ilimi sannan daga nan ne zaka san abin da zaka yi aiki da shi, abin da kuma kai aiki da shi din shi zai haifar maka da taqwa. Yace to wannan ita ce ma'anar ayar wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku yi ilimi, aiki da ilimin nan shi zai haifar muku da tsoron Allah. Ba ana nufin cewa ku ji tsoron Allah shikenan sai ku zama masu ilimi ba. Ce wannan shine abin da ayar take nufi. To wannan shine bayanin da Ash-Shatibi yayi a cikin babban littafin sa Al-Muwafaqat. To haka nan Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah shi ma yayi ishara zuwa ga wannan ma'anar a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa, jalladin sa na 18, shafi na 177, yake cewa wa qad sha'a fi lisanil amma, da yawa daga cikin gama garin mutane suna yawaita yada cewa anna qawluhu wattaqullaha wa yu'allimukumullah min al-bab al-awwal. Wato yayi magana akan cewa duk mutumin da zai yi aikin ƙwarai, to cikin sakamakon da Allah subhanahu wataala zai masa akan wannan aikin nasa na ƙwarai shine aikinsa na ƙwarai ya haifar masa wani aikin irinsa. Wato duk sanda kai abu mai kyau, to sakamako cikin sakamakon da Allah zai maka shine ka ƙara yin wani abu mai kyau bayansa. Wato alhasanatu ba'da alhasana, idan ka yi abu mai kyau, sakamakon da Allah zai maka shine a ga cewa wannan aikin mai kyau ya sake maimaituwa, ko ma wanda ya fi shi kyau ya sake maimaituwa a wajenka. Wannan shine aljaza'u min jinsil amal, irin aikin da kai irin sakamakon da zaka gani. Kamar yadda laifi idan mutum ya yi shi bai tuba ba, to zai haifar masa da wani laifin ne a gaba. Da haka da haka sai laifuffukansa su yi ta hauhawa, su yi ta hauhawa har su toshe masa zuciya. To shine yake cewa wasu daga cikin mutane suna zaton cewa wannan ayar wattaqullaha wa yu'allimukumullah ita ma haka take nunawa, cewa ku yi taqawa sai taqawan nan ta haifar muku da ilimi. Yace haythu yastadilluna bidhalika ala anna at-taqwa sababu ta'limillah, suna kafa hujja da wannan ayar akan cewa taqawa tana haifar da Allah subhanahu wataala ya sanar da bawansa ilimi. Yace wa aktharul fudala'i yat'anuna fi hadhihi dilala, amma da yawa daga cikin manyan malamai suna sukar irin wannan kafa hujjar, irin wannan kafa hujjar da wannan ayar, suna cewa wannan ayar ba a nan take aiki ba. Li'annahu lam yarbit al-fi'l ath-thani bil awwal rabt al-jaza'i bil-shart, saboda fi'ili na biyu shine wa yu'allimukumullah, Allah bai hada shi da na farko ba, shine wattaqullah, irin yadda ake hada al'amru ko ash-shartu ake hada shi da sakamakonsa. Da a ce haka ne da sai Allah ya ce wattaqullaha yu'allimkumullah. To amma ba haka Allah ya ce ba, cewa wattaqullah sai kuma ya ce wa yu'allimukumullah, wanda yake nuna kowace jumla tana cin gashin kanta. Yace falam yaqul wattaqullaha yu'allimkum wala qala fayu'allimukum wa inna ma ata bi wawil atfi. Allah bai ce wattaqullaha yu'allimkumullah ba, bai kuma ce fattaqullaha fayu'allimukumullah ba, bai kafa usbabiyya ba, bare tana ya zanto wannan taqwa ta zanto sababin koyar da ku da Allah zai yi.
Yace bai faɗi haka ba, a'a, wawul atfi ya kawo, shine wa yu'allimukumullah. Shi kuma wannan wawul atfi baya nuna cewa wannan abu na farko sababi ne ga na biyu, wato taqwa ba za ta zanto ita ce sababin samun ilimi ba. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya ambata a cikin littafinsa Al-Fatawa, Majmu'ul Fatawa, jalladinsa na 18. To haka nan almajirinsa, babban almajirinsa, al-Imam Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah, shi ma a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada, shi ma abin da yake faɗa kenan a cikin littafin Miftahu Daris Sa'ada, mujalladi na 1, shafi na 491 da 93, yake cewa: wa amma qawluhu ta'ala wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ya ce amma faɗar Allah da ya ce ku ji tsoron Allah kuma Allah yana sanar da ku hukunce hukuncensa, ya ce falaysa min hadhal bab, baya daga cikin wannan babi, wato babin da suke magana shine babin aljaza'u min jinsil amal, baya daga cikin wannan. Yace bal huma jumlatani mustaqillatani, dukansu jumloli ne guda biyu, amma fa kowace mai cin gashin kanta. Wattaqullaha jumla ce mai cin gashin kanta, wa yu'allimukumullah ita ma jumla ce mai cin gashin kanta. Yace ta farko jumla ce talabiyya, domin umarni ne Allah yake muku, Allah yana neman ku da ku kiyaye dokokinsa. Ta biyu kuma jumla ce khabariya, labari Allah yake ba ku cewa ga ni'imar da ya muku, ita ce wa yu'allimukumullah, Allah fa yayi muku, yana sanar da ku hukunce hukuncen addininsa, wanda wannan babban ni'ima ce da ya muku. Saboda haka ya ce wannan su ne abin da jumlolin biyu suke nunawa, ɗaya jumla ce talabiyya, ɗaya kuma jumla ce khabariya. Wa hiya qawluhu wa yu'allimukumullah, ay wallahu yu'allimukum ma tattaqun, Allah yana sanar da ku abin da za ku yi ku kiyaye dokokinsa. Saboda haka jumla ta biyu ba jawabi bace lil amri bit taqwa, ba jawabi bace ta wancan umarni da cewa ku ji tsoron Allah. Walau urida biha al jaza la ata biha, la utiya biha majzumatan mujarradatan anil waw, kamar da yadda sauran malamai suka yi ta ambata, da a ce jaza ake nufi, da a ce da cewa za a yi a ka'ida ta Larabci wattaqullaha yu'allimkumullah. Yace fa kana yaqulu wattaqullaha yu'allimkum aw in tattaquhu yu'allimkum, da sai Allah ce in tattaquhu yu'allimkum, kamar yadda ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, in ku kiyaye dokokin Allah sai Allah ya sanya muku rarrabewa, wato ya baku abin da za ku rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ku iya gane kaza gaskiya ne ku bi, kaza kuma ƙarya ne ku nisance shi. To haka nan al-Imam al-Baydawi a cikin littafin sa Asrarut Tanzil, a tafsirin sa Asrarut Tanzil, shi ma ya nassanta cewa waɗannan jumloli jumloli ne guda uku, kowace mai cin gashin kanta. Wattaqullah wa yu'allimukumullah wallahu bikulli shay'in alim, kowace jumla ce mai tsaye tsaye da kafafuwanta. Yace karrara lafzatallah fil jumal thalath listiqlaliha, ya ce in ka kula an maimaita kalmar lafzul jalala Allah Allah a cikin kowace jumla, don a nuna maka cewa kowace jumla tana cin gashin kanta, ba wai ɗamfara take da ‘yar uwarta ta yadda ma'anarta ba za ta fito ba sai tare da ‘yar uwarta. Wattaqullah, sannan wa yu'allimukumullah, sannan wallahu bi kulli shay'in alim. Saboda aka maimaita Allahu Allahu har sau uku. Yace fa innal ula hathun ala taqwa, ta farko ana kwadaitar da kai cewa ka kiyaye dokar Allah subhanahu wataala. Ta biyu kuma wa'adun bi in'amihi, Allah yana maka alkawarin cewa yana sanar da ku, wato zai ci gaba da baku ilimi matuƙar dai za ku ci gaba da wato aiki da abin da yake sanar da ku. Yace wa thalithatu ta'zimun li sha'ni, jumla ta uku kuma girmama al'amarin Ubangiji ne, ce wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masanin komai ne. Yace wali annahu adkhalu fi at-ta'zim min al-kinaya, kuma a maimaita sunan Allah, a kuma maimaita, a kuma maimaitawa ya fi sa maka jin girman Allah a zuciya sama da a riƙa kawo kawai damirinsa. Ce wattaqullaha wa yu'allimukum, kawai a bashi akan cewa damiri ne ya udu ila ma qablahu, sannan a ce wa huwa bi kulli shay'in alim. Maimakon a faɗa ka sai aka ta maimaita maka sunan Allah domin ka ƙara halarto da girman Allah a cikin zuciyarka. To kwatankwacin wannan magana, kaga wannan magana ta Al-Baydawi tana nuna cewa jumlolin kowace cin gashin kanta take, ba haɗe suke ba. A irin wannan magana Ibnu Ashur shi ma ya ishara zuwa gare ta a cikin tafsirinsa, Tahrir wa Tanwir, juz'i na 3, shafi na 118, yake cewa ambatan Allah sau uku a nan, a fito ƙarara a ce Allah Allah har sau uku, ya ce li qasdi tanwihi bi kulli jumlatin minha, dan a jawo hankalinka akan kowace jumla da aka ambata a nan, hatta takuna mustaqillatin dilala, ai zanto tana ba da ma'anarta a karan kanta ba tare da ta rabu da ‘yar uwarta ba, gaira muhtajatin ila ghairiha, ba tare ta buƙaci wata ba wacce za ta ƙunshi wani lamiri da zai haɗa su, duk ba tare da wannan ba. Yace hatta idza sami'a as-sami'u ma'a kulli wahidatin minha hasala lahu ilmun mustaqil, ta yadda kowace jumla aka gaya maka ita za ka fahimci wani ilimi mai cin gashin kansa. Wattaqullah, da kaji wannan kasan umarni ne ake yi da ka kiyaye dokar Allah duk inda take. In aka tsaya iya nan ka fahimci abin da ake nufi, ko ba a ƙara gaba ba, ba za ka kiɗime ka kasa gane mai ake nufi ba. Wa yu'allimukumullah, Allah yana sanar da ku ilimin abin da ba ku sani ba. Nan ma in aka tsaya iya nan shi ma ka fahimci ma'anar cikakkiya, ko baka ji ta farko ba ko baka ji ta ƙarshe ba. To saboda haka fala ya wa qad la yasma'u ihdaha fala yadurruhu dhalika fi fahmi ukhraha. Dan ka ji ɗaya baka ji ɗaya ba, ba za ka kasa gane ɗayar ba. Wato in ka ji wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masanin komai ne, ko da baka san jumlolin da suka gabace ta ba. Fattaqullaha wa yu'allimukumullah, ko da baka ji wannan ba, za ka fahimci abin da ake nufi da wallahu bi kulli shay'in alim. Hakan aka ji wattaqullah aka tsaya a nan, ka fahimci me ake nufi, ana jan hankalinka cewa ka ji tsoron Allah. To wannan kaɗan daga cikin maganganun malamai kenan da suka yi wajen bayanin ma'anar wannan jumla. Saboda haka wannan jumla tana nufin ka ji tsoron Allah, sannan kuma Ubangiji ya ba da labarin cewa to fa Allah subhanahu wata'ala yana sanar da ku hukunce-hukuncen addininsa. Sai dai a wani guri Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya fitar da wata hanya da za ka iya, wato za ka iya cewa wataƙila wannan fahimta ita ma da zanto tana da wajihi, wannan fahimta tana da wajihi. Ya ce akwai inda ake yin adafi, adafin nan ya ɗauki ma'anar al-iqtiran wa talazum, a faɗi ayyuka guda biyu, duka ayyukan guda biyu a haɗa su ta hanyar adafi, ba ta hanyar haɗa al'amr wal jawab ba ko shart wa jaza'uhu, a ta hanyar adafi da wawun. Ana nufin ɗaya in ya faru to ɗaya ma zai faru, a matsayin kamar musanye, kamar ka ce zurni wa azuruka. Kaga zurni wa azuruka, ma'ana ka ziyarce ni, ni ma zan ziyarce ka. Kaga a nan babu abin nan jawabul abin nan zurni, ba a ce azurka ba, a ce wa azuruka, ma'ana in kai ziyara ta, ni ma kuma zan wato saka maka da wata ziyara irin wannan. Ko sallim alaina wa nusallimu alaika, kai mana sallama mu ma za mu yi maka sallama. Ce kaga wawul atfi ne, amma kuma yana nuna waɗannan ayyuka guda biyu kamar musanya ne tsakanin mutane guda biyu. Idan kai mun wannan aiki ne ma zan maka wannan aiki. Ya yi ta kawo misalai irin wannan, kamar abin nan bawa ya ce wa mai gidansa a'tiqni wa laka alayya alfun. Kaga wa laka alayya alfun jumla ce wacce take mai cin gashin kanta, amma kuma tana zamfara da ma'ana in ka yanta ni, ni kuma akwai wato kana da dirhami 1000 a kaina, kana da dirhami 1000 a kaina, ma'ana dirhami 1000 a kaina, amma idan ka yanta ni. Yace to irin wannan duk za su iya kasancewa ta hanyar wawul atafi da sauransu. Sai ya zo yake cewa a ƙarshen maganarsa, don ya yi magana mai tsawo ya kawo misalai daban-daban da ba sai mun faɗa ba, sai ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah qad yakunu min hadha al-bab, zai iya zuwa ta wannan babin. Fa kullu min ta'limir rabbi wa taqwa al-'abdi yuqarinu al-akhar wa yulazimuhu wa yaqtadi. Kowane daga cikin koyarwar Allah subhanahu wata'ala ga bawansa da kuma takawar da bawa zai wa ubangijinsa, dukkaninsu wasu abubuwa ne da suke tare da juna, dukkaninsu abubuwa biyu ne da suke tare da juna. Famata allamahu Allahu al-ilma an-nafi' iqtarana bihi at-taqwa bihasabi dhalika. Idan Allah subhanahu wata'ala ya sanar da kai ilimi mai amfani kai aiki da shi, wannan sai ya haifar kuma da tsoron Allah. Ce wannan kaga ya zama kamar da muka faɗa a baya, wato Na biyu ya zama shine sababin na farko, shine wa yu'allimukumullah, wannan sanar da ku da zai yi shi kuma zai haifar muku da takawa. Yayin da kuka san hukunce hukuncen Allah kuka yi aiki da shi, to za ku samu takawa. Domin me takawa? Shine ku kare kanku daga azabar Allah, ku kare kanku daga hushin Allah. Ta yaya? Ta hanyar ku yi aiki da abin da yake sanar da ku, yake karantar da ku. Saboda kaga karantar wannan ita ce za ta haifar muku da tsoron Allah, ita za ta haifar muku da takawa. Sannan idan ya karantar da kai, mala ya ce wa mata taqahu zadahu min al-ilmi wa halum majarran. Amma duk sanda kuma ka karanci wani abu, kai aiki da shi, ka samu takawa, to kuma sai Allah ya ƙara maka wani ilimin, sai Allah ya ƙara baka wani ilimin. Amma idan muka sake dubawa ƙwarai da gaske akan wannan magana tashi, za mu ga dai takawar da farko ba za ta samu ba sai bayan ilimi. Saboda ba za ka san me Allah yake so ba ballantana ka aikata, me baya so ballantana ka guda, sai ka san wannan, sai ta hanyar ilimi. Saboda ka shi da ilimin shine farko. Yayin da kai ilimi, kai aiki da ilimin, to Ubangiji sai kuma ya ƙara maka wani ilimin abin da baka sani ba. Wannan kuma sakamako ne na aikin da kai, cewa aljaza'u min jinsil amal, aljaza'u al-ihsan illa al-ihsan. Ka kyautata wa kanka ta hanyar aiki da ilimin da Allah ya baka, Allah ya kyautata maka shi kuma ta hanyar ƙara maka ilimi. Saboda haka maganar da ya farko ta dawo. Ibn Rushd al-Hafid, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya nakalto a cikin littafinsa, wannan magana ta Ibn Taymiyyah, za mu ga Badruddin al-Zarkashi a cikin littafinsa Al-Burhan fi Ulum al-Qur'an ya fa'idantu da wannan magana ta Ibn Taymiyyah ba tare da ya ambaci sunansa ba. Ibn Taymiyyah ya ɗauko wata magana ta Ibn Rushd al-Hafid, Ibn Rushd al-Hafid mai littafin Bidayatul Mujtahid, ya ɗauko wannan magana cewa taqawa, Ibn Rushd yana magana cewa taqawa a ce ita kadai kawai ka samu taqawa, tsoron Allah kawai, wannan zai sa ka yi ilimi, ka fahimci abubuwa yadda suke. Ya ce wannan magana ce da sufaye ne ke faɗarta, ya jingina ta zuwa ga sufaye. Sai yake cewa qala Ibn Rushd wa amma as-sufiyya fa turuquhum fi an-nazar laysat turuqan nazariyya. Yace su sufaye, inji shi Ibn Rushd, ya ce hanyar da suke ganin hanya ta samun ilimi ba hanya ce ta kai bincike ba ko kai nazari. Ma'ana ba hanya ce da zaka bi hanyoyin muqaddimat da aka yi sa kamar yadda aka sani a gurin masu bincike. Yayin da kake neman ilimi sai ka tsaya ka yi nazari akan wani abu, ka haɗa wasu dalilai da wani dalili har ka fita da natija. Yace to su a gurin su ba haka ba ne. Wa inna ma yaz'umuna anna al-ma'rifata billah wa bighayrihi min al-mawjudat shay'un yulqa fi an-nafs inda tajridiha min al-awarid ash-shahwaniyya. Ibn Rushd yake cewa su a wajen su abin da suke ɗauka hanyar samun sanin Allah ko kuma sanin wani abu daga cikin abubuwan da Allah ya samar, wato ka san me yake sama ta kunsa ko ƙasa ta kunsa ko wani abu na rayuwa, ka ce hanyar sanin wannan a wajensu, su a tunaninsu shine wani abu ne kawai da Allah yake jefawa a cikin zuciya yayin da aka kankare aka wanke zuciyar daga dukkan wata sha'awa, daga dukkan wata sha'awa. Wato mutum ya tsaftace zuciyarsa daga sha'awa-sha'awa na duniya, ya fuskanci wannan abin da yake buƙata da tunani kawai. Saboda haka idan mutum ya wanke zuciyarsa daga dukkan wata sha'awa ta duniya, ya fuskanci Allah subhanahu wata'ala da zuciyarsa, to Allah zai kwararo masa ilimin sanin Allah. Saboda haka ya san Allah fiye da wanda ma zai karanta shi, zai karanta ilimin sanin Allah a littattafai. Ya ce to haka suka ɗauka wannan shine hanyar samun ilimi. Hanyar samun ilimi shine wanke zuciya daga dukkan wani datti na sha'awa. In aka yi haka aka fuskanci Allah, sai a samu ilimin sanin Allah. Yace wa yahtajjuna li tashih hadha bi zawahir min ash-shar'i kathira. Suna ɗaukan wasu ayoyi a zahirin su na shari'a suna kafa hujja da su akan haka. To shine shi Ibn Rushd yake cewa to mu a nan za mu ce koda wannan hanya mun sallama cewa akwai ta, ta hanyar ka tsaftace zuciyarka ka samu ilimi, to amma wannan ba ga kowa ba cikin mutane, ba kowa ne dan ya tsaftace zuciyarsa shikenan sai ya samu ilimi ba. Yace da a ce wannan hanyar ita ce maqsudiya, ita ce abin nufi a gurin mutane cewa tsaftace zuciyarsa su sami ilimi, ya ce to da maganar a tsaya a yi karatu ko a bincike duk bata taso ba, sai kawai a riƙa umartar mutane cewa kawai ku wanke zuciyarku, ku tsarkake zuciyarku, ku fuskanci Allah, kawai za ku yi ilimi. Don a yi wannan taron namu zauna mu yi ta karatu a yi ta wahala, duk da ba za a yi shi ba, sai kawai a Rana ɗaya a taro a ce to abinda za mu gaya muku hanyar neman ilimi, ku tsaftace zuciyarku, ku wanke zuciyarku, kowa ya zama sa a gida, Allah zai kwararo masa ilimi. Ya ce to da hanyar bincike da aka sani na ilimi, a tsaya a yi nazari, a yi bincike, a yi tambaya, da ta zama wasan yara kenan inda a ce wannan ce hanyar. Ya ce suna hujja da faɗar Allah wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ko wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, da ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, da ire-iren waɗannan da yawa waɗanda suke hujja da su. Yace wal qur'anu kulluhu du'a'un ila an-nazari wal i'tibar, amma al-qur'ani kullun kira yake zuwa ga ayi tunani, ayi nazari, ayi duba na tsanaki, ayi kiyasin abubuwa da abubuwa domin a fita da natija. Wa tanbihun ala turuqin nazar, da alqur'ani gaba ɗayansa kira yake akan, wato jan hankali yake akan a tsaya ayi nazari. Ibn Rushd ya ce ba ma inkarin cewa kashe sha'awa ta zuciya, yana nufin shahawat, yana nufin mutum ya bi abin da yake son ransa, ba wai wani abin da shari'a ta yarje masa ba, a'a kawai ya riƙa yin abin da zuciyar shi take so. Yace ba ma shakka cewa mutum ya kawar da wannan daga cikin zuciyarsa, wannan sharaɗi ne da zai sa tunaninsa da fahimtarsa da iliminsa su gyaru. Yace ba ma inkarin wannan, ba ma musu akan wannan. Yayin da mutum zai zanto yana neman ilimi kuma ya tsabtace zuciyarsa daga dukkan wani abin da yake kazanta ce ta zuciya, ba ma inkarin cewa wannan zai taimaka akan ilimin da zai samu ya zama ilimi ingantacce. Domin amma abin da muke inkari, ya ce abin da ba mu yarda da shi ba, a ce kawai tsabtace zuciyar ita ce za ta haifar da ilimin, ya ce wannan shine ba mu yarda ba. Wa in kana shartan fiha, ko da kuwa ingancin ilimin, wato ingantuwar ilimin, wannan sharaɗinsa ne, dole sai ka tsabtace ran zuciyarka iliminka zai zama mai inganci. In ya zanto zuciyar mutum ba ta da kyau, ɗabi'unsa ba su da kyau, to ilimin ma da zai nema sai kaga cewa Allah bai da ba shi dacewa ba ya samu ilimi mai amfani. Ya ce to wannan ba ma inkarin haka, amma a ce kawai tsabtace zuciyar ita kaɗai za ta sa a yi ilimi ba tare da an neme shi ba ko an bi hanyarsa, ya ce wannan ba ma za mu yarda da wannan ba. Ya ce wa min hadhihi jiha da'a shari'u ila hadhihi tariqa wa hatha alaiha. Ce to ta wannan ɓangaren ne wannan ayoyin duk da suka kawo a matsayin hujja abin da suke nunawa kenan, amma ba suna nuna cewa mutum ba zai samu ilimi ba sai ko mutum zai samu ilimi ta wannan hanyar kawai. Ƙarshe ya ce wa hadha bayyinun inda man ansafa wa i'tabara al-amra bi nafsi, ya ce wani al'amari a fili yake ƙarara, amma ga wanda ya so adalci kuma ya tsaya ya lura da al'amarin shi da kansa. To Ibn Taymiyyah ya kawo wannan a cikin Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql, mujallad na 9 shafi 131, sai ta'aliki Ibn Taymiyyah sai ce al'amalu salih asluhu hubbullahi ta'ala amara shar'u bihi. Al'amalu alladhi asluhu hubbullahi ta'ala, aikin da yake tushensa shine san Allah subhanahu wata'ala, wannan shari'a ta yi umarni da shi. Shi li'annahu maqsudun fi nafsihi, domin wani abu ne da shi a karan kansa ake buƙatar ɗan adam yayi, ya so Allah subhanahu wata'ala a zuciyarsa. Wa huwa mu'inun ala husulil ilmin nafi, kuma idan ya zanto akwai cikakkiyar soyayyar bawa ga ubangijinsa a zuciyarsa, wannan zai taimaka masa wajen samu ilimi mai amfani. Wato mutum ya tsarkake zuciyarsa, ya so Allah so na gaskiya, wannan zai taimaka masa wajen ya samu ilimi mai amfani. Wa huwa mu'inun ala al-amal salih, kuma zai taimaka masa wajen yayi aiki da iliminsa, yayi aiki nagari. Aiki nagari shine aikin da ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ilmin akhar nafi, idan kuma yayi wannan haka nan, wannan zai taimaka masa ya kuma samun wani ilimin mai amfani. Saboda haka wannan dai shine abin da Ibn Taymiyyah yake nufi. Wato ka tsarkake zuciyarka lokacin da kake neman ilimi, sai ka ga Allah ya baka ilimi mai amfani. Ilimin nan ka yi aiki da shi, sanadiyar aiki da wannan ilimin da ka samu mai amfani, Allah kuma ya taimaka maka ka samu ƙarin ilimi akan wannan. Saboda haka ayar da ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, a karan kanta a yadda zubinta yake ba yana nuna kawai ka yi taƙawa kenan sai ka samu ilimi ba. Amma kuma za ka iya cewa Allah subhanahu wata'ala yana kwaɗaitar da mu cewa mu kiyaye dokokinsa wanda muke samu daga ilimin da yake bamu.
To shi kuma Ubangiji iliminsa da zai yi ta bamu ba yankewa zai yi ba, Ubangiji zai ci gaba da wannan babu. Shi yasa ma Ubangiji ya kawo abin da sigar mudari ce wa yu'allimukumullah, zai nuna cewa ni'ima ce mai ɗorewa, mai sabuntuwa, ba wacce take dakata ta yanke ba. Matukar dai za ka yi aiki da ilimin da Allah ya baka, to wannan zai sa Ubangiji kuma ya ci gaba da baka ilimi. Sannan Allah ce wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masanin komai ne. Wato Allah subhanahu wataala ya san haƙiƙanin al'amura yadda suke, ya san abin da yake maslaha ga bayansa, ya san abin da ƙarshensa yake mai kyau ga bayansa ko kuma ƙarshensa ba shi da kyau ga bayansa, duk ya san wannan. Saboda haka ne yake ba ku ilimin da idan kuka riƙe shi kuka aiki da shi, to abu shakka za ku ga sakamakon da ya dace. In kuka ƙi aiki da wannan ilimin kuma za ku ga mummunan sakamakon da ba shi kuke tunani ba. Sannan Allah iliminsa ya kewaye komai, babu wani abu daga cikin halittunsa wanda Allah subhanahu wataala bai san da shi ba. Hakanan ayyukan da kuke yi duka, ƙanana da manya, Ubangiji subhanahu wataala yana sane da su kuma yana ƙididdige muku ayyukanku, kuma Allah zai muku sakayya akan waɗannan ayyuka da kuke yi. Idan masu kyau kuka yi, Allah ya muku kyakkyawan sakamako a kansu, idan kuma marasa kyau ne, Allah ya muku sakamako gwargwadon ayyukanku. Sannan Allah ya ce wa in kuntum ala safari.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in kuntum ala safarin, in kun kasance a halin tafiya, walam tajidu katiban, ba ku samu mai rubutu ba, farihanun maqbuda, to sai a ba da jingina wadda ake karɓa. Fa in amina ba'dukum ba'dan, idan sashinku ya amince wa sashi, falyu'addi alladhi tumina amanatahu, to wanda aka amincewa ya bayar da amanar da aka amince masa, wal yattaqillaha rabba, kuma ya kiyaye Allah ya kiyaye Allah ubangijinsa. Wala taktumu shahada, kada kuma ku ɓoye shaida. Wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu, wanda duk ya ɓoye shaida to zuciyarsa na cike da zunubi. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. Wato bayan Ubangiji subhanahu wataala yayi mana bayani a ayar da ta gabata, ya ja hankalinmu zuwa ga rubuta bashi da kafa shaida, wanda maslahar wannan shine kiyaye dukiya da kuma kiyaye zamantakewa tsakanin musulmi. Ya zanto an kiyaye dukkan wani abin da zai iya haifar da rashin fahimta a tsakanin musulmi. To sai Allah subhanahu wataala ya kawo wani bayanin wani yanayi da za a iya samun uzuri a rasa samun yin wannan abin da ya umarni da shi a baya, rubutun ko shaidar. Sai aka ce to sai Allah subhanahu wataala sai ya sanya wani abu makofin abin da, wato abin da zai zama makofin abin da aka rasa na rubutu ko na shaida, shine jingina. Yayin da ya zan an samu uzuri, uzurin da ba zai iya ba da dama a rubuta abin da aka yi kulla wato yarjejeniya a kansa na bashi ba ko kuma na ciniki, to sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce to maimakon haka sai a ba da jingina. Daga cikin irin yanayin da akan iya samun kai a cikinsa wanda ba zai sa a samu damar yin waɗancan abubuwa da aka yi kira a kansu ba, wato rubutu da shaida, shine halin tafiya, halin tafiya wanda shine ya fi yawa musamman a wancan lokaci da suke yawan fita yaƙe-yaƙe. Sauraka a wancan lokaci musulmi sun yawaita fita yaƙe-yaƙe, wanda a cikin wannan tafiye-tafiyen nasu wani abu zai iya shiga tsakanin mutum biyu na bashi ko na ciniki, babu kuma wanda zai yi rubutu a wannan lokacin, musamman ma idan aka san cewa lokacin da aya take sauka lokaci ne da marubuta ba su da yawa, masu yin rubutu ba su da yawa.
Saboda haka idan a halin zaman gida za a iya samun mai rubutu, to a halin tafiya a wancan lokacin ba dole ba ne a samu rubutu. To an ambaci halin tafiya domin shi ne ghalibul uzri a wancan lokaci, shi ne uzurin da ya fi yawa, amma ba ana nufin shi kaɗai ne uzurin da zai sa a ba da jingina ba. Saboda haka dukkan wani abin da zai hana a samu marubuci ko a samu mai ba da shaida, ko da a halin zaman gida ne, to za a iya maganar jingina a nan. Saboda haka akwai lokacin da mutane ba su da ba masu rubutun watakila ba su da lokacin da za su zauna su yi rubutu, gashi kuma ana so a ƙulla wani ciniki ko kuma a ƙulla wata yarjejeniya ta bashi, to sai a samu jingina a bayar a wannan lokacin. Ko kuma ya zamo cikin dare ne da ba za a iya zuwa a nemo mai rubutu a lokacin ba, ko ya zanto ga mai rubutun amma kuma babu abin da za a yi amfani da shi wajen rubutun, ba a da alƙalami ko ainihin tawada ko kuma takardar da za a yi rubutun a jikinta. To duk wani uzurruka ne da za su iya abin nan, ko kuma inda mai rubutun yake ko mai shaidar sai an yi tattaki an je, kuma akwai halin tsoro, rashin kwanciyar hankali. In kamar irin hanyoyinmu yanzu da ake ta fashe-fashen mutane, a ce mai shaidar sai an je can, to kaga ba kowanne ne zai tare a rado da ka ba ya kama wannan hanya garin neman gira ya rasa ido. To saboda haka kaga duk irin waɗannan uzurrurruka ne da za su iya bijirowa da ainihin rubutun ba zai yiwu ba. To a nan ma maganar jingina sai ta zo. Saboda haka ambatan tafiya a nan ba yana nufin cewa ba a ba da jingina sai idan a halin tafiya aka yi kulla ciniki ko bashi ba. An ambace shi ne saboda shi ne uzurin da ya fi yawa a wancan lokacin. Allah subhanahu wataala ya ce wa in kuntum ala safarin, in kun kasance a halin tafiya, sannan kuma sai ku kulla bashi a tsakaninku ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci abin ambato, walam tajidu katiban, sai ba ku samu wanda zai muku rubutu ba, wanda shine zai samar da wani abin da zai tabbatar da wannan bashin da lokacin da aka ci bashin da gwargwadon abin da aka ci, ko kuma ainihin ba ku samu ga mai rubutun amma ba a samu abin rubutu ba, ba a samu tawada ba ko a samu takarda da sauran ire-iren waɗannan uzurrurruka, farihanun maqbuda, to sai a bayar da jingina wadda za a karɓa, wanda ita ce maimakon rubutun da ba a samu yi ba. Shi wanda yake da haƙƙi sai ya karɓi wannan jingina, sai ta zanto shaida ce a wajensa har sai lokacin da aka dawo masa da haƙƙinsa. Yana da wani abu shaida wanda yake nuna cewa wane ya karɓi bashi na, sannan yana da wani abu zaman wanda zai bashi garanti cewa bashinsa ba zai mula ba, domin yayin da ya zanto wannan abin da ya ba da aka bashi jingina yana hannunsa, kuma daman sai mai abu mai kima, to kaga zai riƙa jin cewa kuɗinsa ba zai salwanta ba ko ta halin kaka. Ce farihanun maqbuda. Qirar Ibnu Kathir da Abi Amr faruhunun maqbuda, ruhunun maqbuda, amma a qira'ar sauran makaranta farihanun maqbuda. Duk dai ma'anarsu ɗaya, suna nufin jingina. Allah ce wallahu bi kull, Allah ya ce wa in kuntum ala safarin falam tajidu katiban farihanun maqbuda. Sannan Allah subhanahu wataala farihanun maqbuda, ar-rihan, abin da ake nufi da ar-rihan shine jingina. A kalmar rihan a larabci tana nufin wata dukiya da za a bayar har zuwa lokacin da za a dawo da abin da aka karɓa aro ko aka karɓa bashi, ko bashi na dukiya ko kuma bashi na ciniki. Wato ko ka ba da bashi na kuɗi zallansu, ko kuma a'a a sayi wani abu a wajen ka bashi, to sai ka karɓi jingina. Yayin da wannan da ya karɓa ya dawo maka da abin da ya karɓa, sai ka dawo masa da abin jinginarsa. To wannan aya, kamar yadda Ibn al-Arabi alaihi rahmatullah yake faɗa cewa malamai sun yi saɓani akan wannan ayar bisa magana guda biyu. Daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce suka ɗauki ayar a zahirinta yadda take, suka ce banda halin tafiya babu inda aka halatta a karɓi jingina, don Allah ya ce wa in kuntum ala safarin, in kun kasance a halin tafiya.
Saboda in ba a halin tafiya ba, to babu maganar jingina. Wannan ana jingina shi zuwa ga Mujahid ibn Jabr daga cikin malamai, kuma ana jingina wannan magana zuwa ga Dawud ibn Ali al-Zahiri. Amma da dama daga cikin malamai, ko kafatin malamai gaba ɗaya, sun yi watsi da wannan magana, domin wannan wa in kuntum ala safarin ba wai sharaɗi ne ba, ko da an fito da shi kamar a matsayin sharaɗi, amma ba sharaɗi ba ne. Wannan ambatan galibul ahwal ne, kamar yadda muka faɗa. An ambaci mafi yawancin lokuta sukan yi tafiye-tafiye ne a wancan lokacin, shi yasa aka ambace shi. Dalili kuwa shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ciniki a halin zaman gida, ba a halin tafiya ba, kuma ya ba da jingina kuma ba a rubuta ba. Ashe kaga jingina ba wai sai a halin tafiya kaɗai ba, har a halin zaman gida, ko da kuwa akwai mai rubutu da zai iya rubutawa, ya halatta a ba da jingina, ba wai lalle sai idan ba a samu mai rubutu ba kuma a halin tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan, wanda yake nuna cewa wancan ba sharaɗi ba ne, inda ma kharaja sharɗu ne abin kharaja makharaj al-ghalibi, wanda laysa lahu mafhum a gurin malamai. To wannan shine fiqhu ingantacce, kamar da Ibn al-Arabi yake cewa hadha fiqhun sahih. Amma takaita abun akan halin tafiya ba a samu marubuci ba, wannan ba daidai ba ne. Yace wa zalika li'anna al-katiba inma yu'damu fi as-safari ghaliban, saboda galibi an fi rasa mai rubutu a halin tafiya ne. Fa amma fil hadari fala yakunu dhalika bihal. Amma a halin zaman gida ba za a ce gaba ɗaya an rasa marubuci ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbata cewa ya ba da jingina a aikace, kamar yadda ya zo a cikin Sahihaini, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta ce tuwaffiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin bi 30 sa'an min sha'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya alhalin silkensa yana hannun Bayahudi a matsayin jingina, ya karɓi sa'i 30 na sha'iri a hannunsa. Sauraka akwai Bayahude da yake sayar da kayan abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai masa silkensa, ya karɓi sa'i 30 a wajensa a matsayin jingina. Allah subhanahu wataala ya karɓi ran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafin ya mayar masa da kuɗinsa a karɓi wannan jingina. Wani hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anha, Anas ibn Malik ya ruwaito kwatankwacinsa, kamar yadda Imam al-Bukhari ya ruwaito a cikin littafinsa. Yake cewa mashailan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi khubz sha'irin wa ihalati sanikha. Anas ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai masa gurasa ta sha'iri, gurasa da aka yi ta da sha'iri, ya kai masa wani narkakken kitse, narkakken mai, wato narkakken kitse wanda har ya fara hamami. Sai yake cewa wala qad rahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dir'an lahu bil Madinati inda yahudiyyin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da silkensa jingina a wurin wani bai Yahudi a Madina, wa akhadha minhu sha'iran li ahlihi, ya karɓi sha'ir domin abincin iyalansa. To kaga wannan ba wai yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rayuwa a halin rashi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin cewa alam yajidka yatiman fa'awa wajaka a'ilan fa'aghna. Allah ya same shi a'ilan, ba shi da komai, kuma Allah ya wadatar da shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wadatarsa ya rayu, amma abin da duk yake shigowa hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama bayar da shi yake, ba wai ya rasa ba ne. Duk abin da ya zo hannunsa, yayin da wani ya zo yana tambaya, yana buƙata, to zai ɗauka ya bashi. To kaga za a iya zuwa daidai lokacin ya samu ya bayar kafin wani abin ya zo ya buƙaci abinci a gidansa. To wannan shine dalilin da zai sa ya karɓo wannan sha'iri, kamar yadda hadisan suka nuna. To kaga wannan hadisi ƙarara Annabi ya nuna halaccin ba da jingina a halin zaman gida. Don haka ashe wa in kuntum ala safarin ba yana nuna sharaɗi sai a halin tafiya ba. An faɗe shi ne saboda galibin uzurinsa a lokacin na rashin marubuci halin tafiya ne. Kuma wannan ya zanto raddi ne ga maganar da aka jingina wa Mujahid da kuma Dawud ibn Ali al-Zahiri. Shi yasa al-Allama Muhammad al-Amin al-Shanqiti alaihi rahmatullahi a cikin tafsirin sa Adwa'ul Bayan Yake cewa fadallal hadithu sahih, hadisi ingantacce, yana nufin wannan hadisi na Aisha da hadisin Anas da muka karanta, sai ya nuna mana qarara ala anna qawluhu wa in kuntum ala safar la mafhuma mukhalafatin lah. Sai nuna mana cewa wannan fadar Allah wa in kuntum ala safarin ba ta da mafhumin mukhalafa, a ce in ba a halin tafiya da kuke ba to babu ba da jingina, li'annahu jara ala al-amri al-ghalibi, saboda Allah ya ambaci wannan saboda shine abin da yafi yawa. Idhil ghalibu anna al-katiba la yata'azzaru fil hadr, saboda galibi al-katib la yata'azzaru fil hadr, halin zaman gida ba a rasa marubuci, wa inna ma yata'azzaru ghaliban fi safar, ana rasa marubuci ne sautari a halin tafiya. Wal jaryu ala al-ghalibi min mawani i'tibari mafhum al-mukhalafa, wannan kuma a gurin malamai idan abu ya fito kharaja makhraj al-ghalibi to ba a cewa yana da mafhumul mukhalafa. To wannan kusan ijma'i ne a dunkule, in banda wancan ra'ayi da aka jingina Mujahid da kuma ra'ayin da aka jingina shi zuwa ga Dawud ibn Ali, to kusan abu ne wanda malamai duka sun yi ijma'i akan cewa mutum zai iya ba da jingina idan sun yarjejeniya da wani akan bashinsa da ya karɓa ko kuma kan wata cinikayya da suka yi a junansu. Kuma wannan haƙƙi ne ga shi wanda ya ba da bashin da wanda aka ba wa bashin, sai dai mustahabbi ne a haƙƙin wanda ya ba da bashi, domin shi ne zai yi wani abin da zai ƙara samun garanti akan bashinsa. Saboda mustahabbi ne shi akan a gurinsa, amma ba wai akan wanda shi ya ba aka ga karɓi bashi ba. Shi wanda ya karɓi bashi idan har wancan ya ce a saka a kawo jingina, to shi in ya bayar wannan ya lizimce shi, ya lizimce shi, kamar yadda insha Allahu a karatunmu na gaba za mu yi bayani akan abin da ake nufi da rihanun maqbuda, da aka ce jingina wadda ake karɓa. To me ake nufi da wacce ake karɓa, kuma meye tasirin da rashin karɓar zai haifar? Mutum ne ya ba da jingina, mutum ne suka yi ciniki da wani akan zai ba shi jinginar motarsa, bai karɓi jinginar ba, an gama ciniki ko kuma ya karɓi bashin da zai karɓa, amma ya gaya masa motarsa zai ba shi jingina amma bai karɓa ba, sai Allah ya masa rasuwa. To wannan mota za ta koma jinginar a hannun wancan mutum. Shi kuma wannan mutum bayan rasuwarsa sai aka kula cewa ai ba su sukan ma da ya ci da yawa, motar nan ita kaɗai ba ta biya ma ba su sukansa ba. To shin wancan da aka ce za a ba shi mota jingina zai dawo ya ce ai mun yi da shi wannan motar jingina ce a kan bashi na, don haka a bani in sayar in yaso in kawo muku canjin ku, ko kuma a'a ba ya da wannan damar? Insha Allah karatunmu na gaba za mu yi bayani. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.